Iran ta fara martanin hare-hare da Amurka ta kai mata a kan yankin Gulf. Kotun Ƙolin Koriya ta Kudu ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 7 ga tsohon shugaban ƙasar. Masar ta ƙalubalanci alƙalin da ya hura wasansu da Argentina tare da neman a dakatar da shi daga busa sauran wasanni a gasar kofin duniya. Takaddamar da ke tsakanin Amurka da Iran ta sake ɗaukar wani sabon salo bayan da sojojin Amurka suka ƙaddamar da sabbin hare-haren sama akan muhimman cibiyoyin soji a faɗin Iran. A martaninta, Tehran ɗin ta harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa akan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Bahrain da Kuwait da kuma Qatar. Gwamnatin Amurka ta ce sabbin hare-haren da ta kai matakin ramuwar gayya ne bayan hare-haren da Iran ta kai kan jiragen ruwa na kasuwanci da ke zirga-zirga a mashigar ruwa ta Hormuz. Hare-haren dai na zuwa ne wato sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Donald Trump ya bayyana cewa farmakin Iran a mashigin Hormuz ɗin alamun rugujewar yarjejeniyar tsagaita wuta ne da suka cimma tsakanin juna. Kotun Koli a Koriya ta Kudu ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 7 da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan samun sa da laifukan cin zarafi da take dokokin ƙasa. Alƙalan kotun ƙolin sun yi watsi da ɗaukaka ƙara da tsohon shugaban ya shigar, tare da tabbatar da cewa hukuncin da wata ƙaramar kotu ta yanke a baya ya dace da tanadin doka a ƙasar. Matakin da ya kawo ƙarshen doguwar shari'a da aka ɗauki tsawon lokaci tun 2024 ana kai komo a kotuna daban-daban. Masu gabatar da ƙara dai sun ce Yoon ya aikata laifukan ne a lokacin da yake kan mulki, inda suke zargin shi da wuce gona da iri yayin amfani da ƙarfin ikonsa na gwamnati da kuma take wasu muhimman dokokin gudanar da mulki. Sai dai tsohon shugaban ya ci gaba da musanta zarge-zargen da ake masa, yana mai cewa bita da kullin siyasa ce ƙarara. Rahotanni daga kudancin China na cewa mutane akalla 39 sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa da guguwa mai ƙarfin gaske. Mutane 26 daga cikin waɗanda suka mutu sun rasa ransu ne bayan wato yankewar wata madatsar ruwa a birnin Ningning da ke yankin Guangxi. Lamarin ya janyo ruwa ya mamaye gidaje da kuma unguwanni da dama. Hukumomin agaji na ci gaba da ba da ayyukan taimako ga waɗanda suka ɓace da kuma kai agajin gaggawa ga dubban mutanen da ambaliyar ta raba da muhallansu. Masana yanayi dai sun yi gargaɗin cewa ana iya ci gaba da samun ruwan sama mai ƙarfi a wasu sassan kudancin China, abinda ka iya haddasa wato jan ƙafa a ayyukan ceto. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyoyin ƙwadago a Jamus sun wato shirya tsab domin gudanar da zanga-zangar gama gari a dukkanin kamfanonin ƙera motoci mafi girma a Turai na Volkswagen, yayin da shugabannin kamfanin ke shirin garan bawul da zai rage dubban ma'aikata. Rahotanni sun ce kamfanin na duba yiwuwar rage ayyuka har na mutane 100,000 tare da rufe wasu masana'antu domin rage kuɗaɗen gudanarwa sakamakon matsin lamba da kamfanin ke fuskanta na gasar tsere daga sauran kamfanonin kera motocin Lataroni na China da kuma tasirin harajin shigo da motoci a kasuwar Amurka. Ƙungiyar kwadago ta IG Metall a Jamus ta yi Allah wadai da wannan shirin, tana mai cewa ma'aikata ba za su amince da rasa ayyukansu ba. A don haka ba gudu ba ja da baya gudanar da zanga-zanga a cibiyoyin kamfanin na Volkswagen domin nuna adawa da duk wani mataki da zai haifar da sallamar ma'aikata ko rufe masana'antu. Shugabannin kamfanin wato na Volkswagen ɗin Oliver Blume ya ce sauye-sauyen ya zama wajibi domin ceto kamfanin daga durƙushewa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar ta buƙaci FIFA da ta wato gudanar da bincike mai zaman kansa akan rashin adalci da take zargin alƙalin wasan da ya busa karawarsu da Argentina a zagayen 'yan shida na gasar cin kofin duniya a shekaran jiya. A cikin wata sanarwa, hukumar ta ce wasu muhimman hukunce-hukunce da alƙalin ya ɗauka da kuma yadda aka yi amfani da mataimakin alƙali na na'ura wato VAR Sun yi tasirin gaske a kan sakamakon wasan da aka tashi 3-2. Ta kuma bayyana cewa irin waɗannan matakai sun haifar da shakku akan adalci da daidaito akan alƙalancin wasan. Tun da farko dai kocin Masar Hossam Hassan ya wato da wasu daga cikin 'yan wasansa sun soki yadda aka tafiyar da shafa leda a wasan, musamman bayan soke ƙwallon da Masar ɗin ta zira a raga bayan sake duba fasahar mataimakin alkali wato ba tare da kin ba ta bugun fenariti inda ya kamata. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Masar ɗin ta sanar da cewa ta shigar da ƙorafin ne a hukumance ga FIFA, tana mai neman bincike mai zurfi tare da neman a dakatar da alƙalin daga busa sauran wasanni da za a yi a nan gaba. To labaran duniyar kenan, yanzu sai rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau kai tsaye za mu je Legas ne, inda wato hukumar tsabtace muhalli da ke kula da rashin da'a ta kama mabarata kusan 400 tare da tantance su da nufin mayar da su jihohinsu na asali. Sai dai mabaratan da abin ya shafa suna cikin tashin hankali na rashin sanin makomar rayuwarsu. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya yi kuma da ƙarin bayani.
Wannan dai irin motar nan ce da ake kira shiga ba biya da sauran hayaniya ta shigar da yara, mata da tsaffi cikin motar mai ɗauke da tambarin kai, ma'ana tsabtace muhalli da rashin ɗa'a. Malam Ɗahiru da aka fi sani da ɗan Adam shine kakakin ƙungiyar ta masu buƙata ta musamman a birnin Legas.
Abin mun kasa ganewa saboda ita kanta gwamnatin mun zauna da ita. Tana magana ne akan baran yara ƙanana da masu lafiya wa'inda ba su ji ba, ba su gani ba, ba irina da ya zama tilas ba. Ba ma abin takaici, yanzu ga shi halin da ake ciki, mutanenmu akalla za ka iya samun mutum sama da 100 wanda ya shafi gurgu, makaho wanda ke wurin. Fama abin idan bera da sata da dawa na da wari. An ba da dama mu zauna mu tattauna mu duba me ya kamata mu yi, amma ba yi amfani da damar ba.
Sarki Abubakar shine sarkin guragu, ga kuma abin da yake cewa a dangane da hanya ɗaya tilo na magance wannan barazana da gwamnatin Legas ga kan almajiran.
Mu a matsayinmu na shugabanni, gaskiya mun yi Allah wadare da wannan abun, ba ma jin daɗinsa. Sannan muna kira ga gwamnati, inda daina kasassu dama suna da haƙƙi, to yana da kyau a dawo da tallafi waɗanda suke bara, a nemo musu wata hanya wadda za su daina wannan abun. Waɗanda kuma suke da sana'o'i nasu, su ma a tantance su, wanda yake buƙatar wani tallafi to ta ina ne za a tallafa masa, ba wa'innan kame-kamen ba.
To ko yaya sauran jama'ar gari ke kallon wannan dambarwar tsakaninsu da hukuma? Alhaji Nasiru Ibrahim Gulma ga ra'ayinsa.
Ni ban ga laifin gwamnati ba, domin mafi yawanci waɗanda zaka ba kuɗin sadaka ma kai don Allah ka bayar, amma sun fi ka kuɗin. Ato zai ɗauka buhu biyu, amma hamsa salawatu da sallar Juma'a wallahi sai sun bi mutane har masallaci, kana fitowa suna roƙo. Saboda haka dole gwamnati ta ɗauki mataki na bai ɗaya, ba gefe ɗaya ba gaskiya.
To sai dai tun da faru kuwa makon jiya ne kwamishinan matasa da wasanni na jihar ta Legas, Mr. Mobolaji Ogundipe, ke cewa a yanzu haka an cafke waɗanda ake zargi da barace-barace a Legas sun tasamma kusan 1,500. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Legas a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta buƙaci gwamnati da ta dakatar da yi wa tubabbun 'yan Boko Haram afuwa. Tana mai cewa akwai buƙatar su girbi abin da suka shuka ta fuskar doka. Dangane da wannan ƙiƙiƙaƙa da ake ta yi akan wannan mataki, abokin aiki na Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya ji ta bakin Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ga kuma yadda yake kallon batun.
A duk duniya tsarin harkar tsaro akwai abin da ake yi mai kama da haka na idan mutane suka tuba a karɓe su. To amma kuma akwai yanayi da ake dubawa na cewa shin Da gaske suke yi wayannan da suka tuba, sannan kuma da gaske suna da wata daba da suke cutar da al'umma ko kuma jami'an tsaro misali a asali, sannan kuma da me suka zo, sun taho da makamansu? A Najeriya akasari za ka samu babu irin waɗannan abubuwa. Za su zo su ko kuma wasu lokutan ba tuba suka yi ba, kama su aka yi, shikenan sai a ce an yafe musu, bayan kuma ga masu laifuffuka waɗanda ba su kai nasu ba ko rabi-rabi, za ga ana musu hukunci mai tsanani, bayan waɗannan kuma sun fi illa a cikin al'umma. Kamar misali mu yi ba da misali da Maiduguri, yankin Maiduguri, sai ka ga misali an ce an yafe ma 'yan Boko Haram, kuma 'yan Boko Haram ne yawancin su 'yan gari sun san su, 'yan unguwansu sun san su, wasu ma daga cikin su sun san cewar wane shi ya kashe min dan uwa, to kuma sai a ga wannan mutumin ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da rayuwa. To wannan gaskiya wasu barazana ne dai a cikin al'umma.
Wasu na da ra'ayin cewar me zai hana kuɗaɗen da ake kashewa wajen aiwatar da tsarin yi musu yafiya ɗin da ba su horo, maimakon hakan a yi amfani da kuɗaɗen wajen gina al'umma, musamman ma waɗanda waɗannan matsaloli suka fi addaba.
Eh, haka ya kamata. Ai abin da kullum muke faɗa, ba kuma yafiya shi zai kawo ƙarshen ta'addanci a tarayyar Najeriya ba, amma me muke faɗa wanda zai kawo ta'addanci a ƙarshen ta'addanci a Najeriya shine a magance matsalar tun daga tushe. Kowa ya sani akwai maganar rashin ilimi, rashin ilimi na kowane ɓangare, na addini ko na zamani. Idan aka magance talauci, to shi ma an toshe wani gibi. Sannan aka magance rashin aikin yi, to an toshe gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa guda uku su ne tushen su: talauci, rashin ilimi, rashin aikin yi.
To amma me zaka ce game da waɗanda tuban nasu ba na muzuru ba ne, tuba ne na gaske, suka ajiye makamansu suka miƙa wuya, ya ya kamata a karɓe su?
Tuban kala-kala ne, sannan kuma su ma mutanen kala-kala ne. Ai akwai waɗanda ma su ba da niyyar su aka ɗauke su suka shiga wannan aikin ba, da ƙarfi aka musu, aka ja su daji, aka sa su cikin wannan harka. Saboda haka wala Allah idan su ko suka yi ƙarfi ko kuma suka samu wata 'yar dama suka gudo, to kaga irin wannan idan ka ce ba za ka karɓe su ba, kuma ka cutar da su, ka zalunce su. To irin waɗannan in aka tabbatar aka tantance, in aka yafe musu, aka dawo da su cikin hayyacinsu, a kuma dawo da su cikin al'umma, wannan ba laifi ba ne.
Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu kenan mai ritaya a tattaunawarsa da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim akan batun yi wa wato tubabbun Boko Haram afuwa ko akasin haka. Yanzu za mu ji Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar sarakunan gargajiya reshen jihar Maradi ta shirya gangamin bayar da gudunmawar jini na musamman sakamakon hasashen karuwar masu kamuwa da zazzaɓin cizon sauro a farkon damina. Wakilinmu Salisu Kaka ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sarakunan gargajiya, hakimai da shugabannin ƙauyuka daga sassa daban-daban na jihar Maraɗi suka hallara a fadar mai martaba Sultan ɗin Katsinar Maraɗi, inda aka gudanar da bikin ƙaddamar da wannan shiri na ba da gudunmuwar jini. Mai martaba Sultan ɗin Katsinar Maraɗi, Maremawa Alhaji Ahmed Ali Zaki, shine ya shugabanci wannan shiri, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi ma DW.
Ƙungiya ta sarakuna ta jihar Maraɗi ta zamna, mun yi lissahi kawai yadda muka saba kullum, ya ne za mu taimaki al'ummanmu. Kuma muka ga wanga lokaci da muke ciki lokaci ne wanda ana buƙatar jini sosai a likita wurin mata yawanci wanda ke aihuwa, ƙarancin jini yana iya sa su rasa rayukansu. To shine muka gani muka ce to ƙoƙarin da ita wagga ƙungiya za ta yi, za ta galgadin duka kowane basarake a kanton ɗin shi ya yi ƙoƙari ya tara jama'a don a samu a ba da jini.
Wannan mataki dai ya zo daidai lokacin da cibiyar karɓa da kuma ba da agajin jini ta jihar Maraɗi ke bayyana damuwa kan ƙaramcin jini a bankinta, yayin da damana ke ƙara haddasa yawaitar masu fama da zazzaɓin cizon sauro, musamman dai yara ƙanana da mata masu juna biyu, cewar daraktan bankin jini na jihar Maraɗi, Malam Abdulaziz Suleiman.
Eh to lalle hakika mun ji daɗin wannan abu na ƙungiya ta sarakuna na jiha. Mun ji daɗi, mutane sun karɓi kira, ya zo daidai lokacin da muke neman shi, a lokacin da musassaran ne suke farawa.
Ɗaya daga cikin sarakunan da suka bayar da jini shine mai martaba Sarkin Mayahi, wanda ya ce Su ne ya kamata su fara ba da misali kahin su buƙaci jama'a su bi sahu.
Sauran sarakuna kowa ya je inda Allah ya sake jagoranci, ya waye al'ummar suka ya jawo hankalinsu su ba da jini.
Daga bisani jama'a da dama ta yi cincirindo wurin ba da tata gudunmuwa ta jini.
Muna kira ga 'yan uwa al'umma gaba ɗayan ku, dan Allah a hito a ba da taimakon jinin ga duk wanda ya je yana iya ba da, ya hito ya ba da.
Masu ruwa da tsaki na fatan matakin da sarakunan gargajiya suka ɗauka zai ƙara ƙarfafa ma al'umma gwiwa wajen rungumar al'adar bayar da gudunmuwar jini kai a kai. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Nan gaba shirin zai duba wato dangantakar ƙasashen IAS da kuma Rasha, a makamin nan a dakance mu.
DW ra'ayin malamai.
A 'yan kwanakin da suka gabata ne birnin Accra na ƙasar Ghana ya game da ibtila'i na ambaliyar ruwa wadda ta yi sanadin asarar rayuka da ta dukiya. Shin me ya haifar da wannan ambaliya? Wace hanya za a bi don kare sake afkuwar irin haka? Wane tallafi hukumomi suka yi wa waɗanda abin ya shafa? Waɗannan na daga cikin tambayoyin da shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon da muka naɗa a birnin Accra na ƙasar Ghana zai ambato.
To madalla, sai a kasance da mu a ƙarshen mako domin jin yadda wannan shiri na musamman da za a naɗa a can Ghana zai kaya. To kamin mu je ga dangantakar ƙasashen IAS ɗin da jamhuriyar Nijar, bari mu sake duba wani batu inda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ke wato da Ƙungiyar Abinci ta Duniya da kuma Bankin Duniya suka gabatar da buƙatar tallafin kuɗi sama da dala miliyan 200 domin taimakawa mutane fiye da miliyan 8 da wato ke buƙata a ƙasashe 22 waɗanda ke fuskantar haɗarin dawar mummunar yanayin zafi na El Nino. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Tallafin da ake nema ya haɗa da na tsabar kuɗi da irarukan shuka masu jurewa yanayi da matakan kariyar dabbobi da kuma ambaliyar ruwa a yanayin salo na matsanancin sauyin yanayi da ke shafar sassa da dama na duniya. A halin da ake ciki, yanayin zafi na El Nino ya tunkaro daga wurare masu zafi na Pacific, kuma ana hasashen yanayin zai ƙara haɓaka cikin 'yan watanni masu zuwa, wanda zai ƙara yiwuwar samun tsananin zafi a sassa da dama na duniya, kamar da ƙungiyar kula da yanayi ta duniya ta yi gargaɗi. A nahiyar Afirka, ƙasashen da aka zayyana waɗanda za su iya fuskantar haɗari sun haɗa da Kamaru da Habasha da Kenya da Madagascar da Malawi da Mozambique. Sauran su ne Najeriya da Somalia da Sudan ta Kudu da Sudan da Uganda da kuma Zimbabwe. El Nino yanayi ne da ke faruwa daga inda lahi, inda yake ƙara zafin teku a tsakiya da gabashin tekun Pacific, yanayin da ke faruwa duk bayan shekaru 2 zuwa 7, yana kuma iya kaiwa har tsawon watanni 12. Kgaugelo Mukumbedzi ƙwararriya ce kan sauyin yanayi a cibiyar nazarin sauyin yanayi da ke Pretoria a Afirka ta Kudu.
For Africa, it's not one climate story.
Ta ce ga Afirka ba labari ne guda na sauyin yanayi ba. Hakikanin abin da zai faru yana da tasiri mai yawa kuma mabambanta. Zafi mai tsanani da fari da ƙarancin ruwa da kuma ƙarancin abinci. A baya, kudancin Afirka ya fuskanci tsananin zafi a lokutan yanayin El Nino, wanda ya haifar da aukuwar fari. A gabashin Afirka kuwa lamarin ya mafi kamari. Bhargavi Bhardwaj, wata mai bincike a cibiyar nazari kan muhalli da ke Chatham House, ta shaida DW cewa El Nino na iya sauya yanayin ruwan sama da yanayin zafi a duniya, kuma tasirinsa na iya bambanta daga yanki zuwa yanki.
El Nino reshapes rainfall and temperature patterns around the world.
Ta ce wasu yankunan za su fuskanci yanayin fari, yayin da wasu yankunan na duniya kuma za su sami yanayi na ruwa, inda wasu za su sami ruwan sama kamar da bakin ƙwarya haɗe da iska mai ƙarfi da kuma ambaliya. Babban ƙalubalen shine ko gwamnatoci da hukumomin agaji za su iya kai ɗauki cikin hanzari. A arewacin Kenya, Abdulkadir Adan Hassan, wanda ya samar da shirin dasa itatuwa miliyan 1 a Garissa, ya ce matsalar ba wai yawan ruwan sama ba ne da kuma ambaliya, amma suna iya faruwa tsawon watanni bayan fari.
Right now we are in the month of July.
Ya ce yanzu muna yanayi na bushewar ƙasa kuma mun doshi aukuwar fari a watan Agusta da kuma Satumba. Sannan a watan Nuwamba da Disamba muna fatan samun ruwan sama na gajeren lokaci. Mutane za su fita daga fari amma kuma su faɗa ambaliyar ruwa. Wannan na nufin sha'anin rayuwarsu za ta taɓu a karo na biyu.
Their livelihood will also be affected again for the second time.
Yayin da rayuwar mutane ke cikin haɗari, ƙwararru na gargaɗin cewa lamarin shirin tunkarar yanayi ba abu ne da za a bar wa ɗaiɗaikun gwamnatoci ko ministoci ba.
Akwai buƙatar shigar da tsarin cikin harkokin noma da lafiya da ilimi da ma zamantakewar al'umma baki ɗaya.
Rahoton da Abdullahi Tanko Bala ya haɗa mana kenan.